A cikin labaran za a ji cewa dubban mutane ne suka fito zanga-zangar adawa da kasancewar sojojin Faransa a jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa, mutum sama da 40 ne suka mutu a zanga-zangar da ta rikide zuwa rikici. Sojin saman Ukraine sun harbo wasu jiragen Rasha marasa matuƙa 22. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga wato a jiya Asabar a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, domin buƙatar Faransa ta janye sojojinta kamar yadda gwamnatin mulkin sojan da ta ƙwace mulki a watan Yuni ta buƙaci a yi. Masu zanga-zangar dai sun taru ne a kusa da wani sansani da ke ɗauke da sojojin Faransa, biyu bayan kiran da wasu ƙungiyoyin fararen hula da ke adawa da kasancewar sojojin Faransa a ƙasar da ke yammacin Afirka suka yi. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya janye daukacin jakadun ƙasar da ke ƙasashe daban-daban, kamar yadda ministan harkokin wasa da Yusuf Tugar ya bayyana matakin a ta bakin mai taimaka masa kan harkokin yada labarai Alkasim Abdulkadir. A watan Yulin shekarar 2020 ne tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya naɗa waɗanda suka ƙunshi ma'aikatan diflomasiyya 41 da jakadun siyasa 42 zuwa daban-daban. Sanarwar da ta tabbatar da kiraye-kirayen wato da kiranyen ga ilahirin jakadun ta ce hakan na da nasaba da wasikar janye jakadan Najeriya a Birtaniya. Ministan harkokin Maitama Tuggar ya yi ƙarin haske kan cewa dawo gida bisa umarnin shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu.
RFI Radio France International.
Mutanen da suka jikata a zanga-zangar Goma da ta rikide ta zama rikici tsakanin masu zanga-zangar da sojoji na samun kulawa munanan raunukan da suka samu. Ƙasar suka kiyasta adadin waɗanda suka mutu ya haura 40. Mai suna Natural Judaic, wadda aka fi sani zanga-zangar. An kama mutum kusan 160 a rikicin da ya barke a ranar Laraba, a cewar ma'aikatar sadarwa. Garin Goma Faustin Napenda ya haramta zanga-zangar a ranar 23 ga Agusta, jim kaɗan bayan sojojin da suka hambarar da Ali Bongo Ondimba da ya kwashe sama da shekaru 14 yana mulkin ƙasar Gabon sun sanar da cewa za su sake buɗe iyakokin ƙasar daga ranar Asabar, wanda zai fara aiki nan take kwanaki 3 bayan rufe su. Sanarwar buɗe kan iyakokin na sama da na ƙasa da na ruwa na zuwa ne kwanaki da Janar Brice Oligui Nguema a matsayin shugaban ƙasar na riƙon ƙwarya ba tare da bayyana wani wa'adi da zai yi ba a madafin iko kafin shirya zaɓe. A ranar Juma'ar da ta wuce ne shugaban sojin ya alkawarin samar da tsarin mulkin Gabon da sabon kundin zaɓe, lamarin da ke zama tamkar murna ke komawa ciki ga manyan jam'iyyun adawar da suka buƙaci ya mayar da mulki ga farar hula ta hanyar miƙa shi ga Albert Ondo Ossa, wanda ya zo na biyu a zaɓen shugaban ƙasar na ranar 26 ga watan Agusta. To labarin na zuwar muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Dakarun sojin saman Ukraine sun nan sun harbo wasu jiragen Rasha marasa matuƙa 22 lokacin wani harin yankin kudancin Odessa. Ko da yake wasu jirage marasa matuƙa wato marasa matuƙa uku sun kai hari a inda suke. Lamarin da ya lalata ababen more rayuwa a tashar jiragen ruwa ta kogin Danube tare da jikata akalla mutane biyu. Harin dai na zuwa ne kwana guda bayan da gwamnatin Kiev ta ce ƙarin wasu jiragen ruwa guda biyu na dakon kayan Bahar Rum domin nuna turjiya ga matakan da Rasha ta ɗauka. Dubban mutane ne aka kwashe a Taiwan gabanin mahaukaciyar guguwar Haikui tare da soke jigilar ɗaruruwan jirage da kasuwanci, yayin da hukumomi suka shirya tunkarar irin guguwar ta farko da ta aukawa tsibirin kai tsaye cikin shekaru. Guguwar mai gudun tsawon kilomita 140 a cikin sa'a guda ta haifar da rufe makarantu da harkokin kasuwanci a yankunan kudanci da Lahadi. Hukumomi sun ce sun kwashe sama da mutane 2,800 a cikin garuruwa bakwai, kuma akasarinsu sun fito ne daga lardin Hualien mai tsaunuka. To labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu saurari shirinmu na gaba.
Sun yi ƙoƙari da kuɗaɗe da sauran hanyoyi, kai hadda na rashawa, amma na ƙiya.
Saboda ya ƙi bayar da haɗin kai don juya shi kamar yadda aka ga dama da kuma jajircewa don ciyar da ƙasar shi gaba. Wannan ya sa tun a jawabinsa na ranar samun 'yancin kai, Patrice Lumumba ya fara janyo wa kansa maƙiya. Bayan boren da ya kai ga ɓallewar wasu yankunan ƙasar, a ɗaya ɓangare kuwa yankin Katanga ƙarƙashin jagorancin Moise Tshombe shi ma ya ayyana ɓallewa daga Kongon. Daga nan sai yankin kudancin Kasai da Albert Kalonji ke matsayin jagoransa, inda shi kuma ya sanar da irin wannan mataki na ɓallewa. Patrice Lumumba, wanda ya rasa goyon bayan ƙasashe musamman na yammacin duniya, zai yi wani abun da ake ganin cewa kuskure ne, wato neman kusanci da Tarayyar Soviet a tsakiyar wannan lokaci na yaƙin cacar baka. Lalle Tarayyar Soviet ta ba shi taimakon soji, taimakon da ya ba shi damar kwato yawancin yankunan ƙasar daga hannun 'yan aware. Amurka dai bata amince da wannan hulɗar ba, don haka ta bayar da umarni a kashe Lumumba. Ana kallonsa a matsayin ɗan gurguzu mai ra'ayin kwaminisanci, abin da ke zama babban haɗari a wannan lokaci. Colette Braeckman ta jaridar Le Soir da ake bugawa a Belgium. Anya waɗannan su ne dalilan da suka haifar wa Lumumba baƙin shi har suke ƙoƙarin ganin bayansa?
Ba wannan hujjar ba ce, dama tun jawabinsa na ranar bikin samun 'yancin ƙasar mahukuntan Belgium suke ƙoƙarin kashe shi, saboda gaskiya sun ji zafin kalaman da ya furta a wannan jawabi, inda a ciki ya yi Allah wadai da wulaƙanci da kuma tozartarwar da al'ummarsa ta gani yayin. A nan ina iya cewa ana ƙoƙarin fakewa ne da guzuma a harbukar sana, saboda mahukuntan Belgium na zargin shi da kasancewa mai tsatsauran ra'ayi, sannan yana da goyon bayan Tarayyar Soviet, saboda a lokacin hulɗa da Tarayyar Soviet abin ƙyama ce. Kasancewarsa mai zazzafan kishin ƙasa ne kawai yasa ake kallonsa a matsayin ɗan sauraron maganganu ko shawarwarin waɗannan ƙasashe ko kuma umarnin da ke zuwa masa daga Brussels. Jawabinsa na ana ganin cewa wani da sarkin Belgium wato Baudouin. Tun can da farko magabatan Belgium ba sa ƙaunar Lumumba, suna goyon bayan masu sassaucin ra'ayi ne irin su Kaza Tshombe, waɗanda ke kare muradun kamfanonin ƙasashen ƙetare masu harkar albarkatun ƙarƙashin ƙasar Congo.
Yayin da jami'an leƙen asirin Amurka da na Belgium ke farautarsa ruwa a jallo domin kashe shi. Kori Patrice Lumumba daga mukaminsa na firaminista ne, an yi amfani da na hannun damarsa wato Joseph Desire Mobutu, wanda shi da kansa ne ya naɗa shi mukamin babban hafsan sojin ƙasar ta Congo domin tumɓuke shi daga mukaminsa na firaminista. Bayan wannan kora ce aka yi wa Patrice Lumumba ɗaurin talala a gida cikin birnin Leopoldville, fadar gwamnatin ƙasar, wadda yanzu ake kira da suna Kinshasa. Sai dai Lumumba ba zai ci gaba da haƙurin killacewar da aka yi masa ba, a daidai lokacin da can magoya bayan suke ƙoƙari kuma suna samun nasara a fagen daga ƙarƙashin jagorancin wani na hannun damansa mai suna Antoine Gizenga. Lumumba ya yi nasarar arcewa daga inda yake tsare, duk da cewa akwai dakarun ƙasar ta Congo da kuma na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka jibge a gidansa don hana shi fita. Bai tsaya ko ina ba sai birnin Stanleyville. To amma cikin ƙanƙanin lokaci, sojojin da ke biyayya ga sabon shugaban ƙasar Kanar Mobutu, waɗanda ke samun taimakon Amurka, suka fi sawunsa tare da cafke shi. A cikin mummunan yanayi ne aka dawo da shi birnin Leopoldville, sannan aka wuce da shi wani barikin soji a garin Thysville da ke da tazarar kilomita 150 daga babban birnin ƙasar, inda aka garkame shi. A farkon shekara ta 1961 lamurra sun ƙara dagulewa sakamakon bore a cikin rundunonin sojin ƙasar Congo. Mahukuntan birnin Kinshasa za su yi amfani da batun tawayen da ke faruwa don aiwatar da wani tsari da Amurka da Belgium suka yi musu ta yi. Kanar Mobutu da ke da ƙarfin faɗa a ji, sannan yake da ƙarfin iko a babban birnin ƙasar. Da farko sam baya son aiwatar da wannan ƙazamin aiki da ya fito daga ƙasashen yamma. Mahukuntan Belgium da har yanzu ke da ƙarfi a cikin ƙasar ta Congo, tare da shawarar Amurka wadda tun da jimawa ke ƙoƙarin ganin bayan Lumumba, za su yi ƙoƙarin ganin cewa an miƙa Patrice Lumumba zuwa wajen maƙiyansa, waɗanda su ne aka baiwa aikin. Da bai manta da dirar mikiyar da dakarun Congo suka yi wa yankin Kasai ba, a kullum yana fatan ɗaukar fansa a kan Lumumba. Kuwa zai cika burinsa na yin ramuwar gayya. A cikin waɗannan makiya na Lumumba su biyu ne za a zaɓi wanda zai hallaka shi. Colette Braeckman ƙwararriya ce game da tarihin Afirka a jaridar Le Soir da ke Belgium, kuma ta san ƙasar Congo sosai domin ta bi diddigi da kuma binciken da majalisar dokokin ƙasar ta yi akan kisan Lumumba.
Shin wane ne ya ƙarshe dangane da inda za a kai Lumumba don aiwatar da wannan kisa?
Yayin wannan bincike, an fitar da wasu sakonnin Telegram waɗanda minista harkokin Afirka da kansa Moise Tshombe ya buƙaci a tura masa Lumumba a yankinsa na Katanga. Kaci duk da cewa tun daga Brussels har zuwa Belgium sun san cewa 'yan yankin su ne manyan abokannin hamayyar Lumumba, saboda haka kai shi a wannan yanki tamkar dai an ba su umarnin kisan shi ne.
Ma'ana dai matuƙar aka tura shi a yankin da ke ƙarƙashin jagorancin Moise Tshombe, to ba sai an ce masa ana buƙatar ya kashe Lumumba ba.
Gaskiya ne, haka maganar ka take. Dama tun farko akwai wani ofishi na mashawartan turawan ƙasar Belgium da ke birnin Elizabethville waɗanda ba su ƙaunar a tura musu Lumumba don aiwatar masa da kisa, saboda sun san cewa hakan zai iya jefa su cikin haɗari.
Yanzu dai ƙasar Belgium ta shiga dumu-dumu don aiwatar da tsarin kisan Lumumba. Tun ranar 14 ga watan Janairu ne Kanar Barrier ya aike da saƙon rediyo ga Kwamanda Bernet da ke matsayin shugaban sashen tara bayanan sirri na rundunar jami'an tsaron jandarma a yankin 'yan awari na Katanga, inda ya sanar da shi cewa Bayahude ya amince ya karɓi shaidan. Waɗannan irin na tsaro da aka yi amfani da su, wato Moise Tshombe Bayahude, Patrice Lumumba kuwa shaidan. A wannan rana dai mashawartan gwamnatin Belgium da ke yankin sun buƙaci a cikin ƙanƙanin lokaci domin ci gaba da kasancewarsa a Thysville na iya haifar da borin magoya bayansa. Da farko Bayahude ya ɗan yi shakkar karɓar shaiɗan, amma kuma mahukuntan Belgium suka yi masa matsin lamba har ya amince. Ranar 17 ga watan Janairu, Victor Mendeka da aka dankawa alhakin tafiyar da wannan aiki ya kasance a barikin sojan da ake tsare da Lumumba tun da misalin ƙarfe 4 na asuba. Ya zaɓi wannan lokaci ne kafin wayewar safiya don gujewa martanin sojojin ƙasar Morocco da ke cikin rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya, waɗanda kuma aka tabbatar da cewa lalle suna goyon bayan Patrice Lumumba. Bayan karrabansa da aka tayar daga bacci irin su Maurice Mpolo da kuma Joseph Kito, da misalin ƙarfe 5 na asuba ayarin ya bar barikin soji. Kwamandan Gomzag Bobozo shine ya miƙa fursunonin, kuma nan take ya bar barikin zuwa babban birnin ƙasar bayan sun tafi. Na 50 jirgin da ke ɗauke da fursunonin ya sauka a Elizabethville, kuma lokacin da fursunonin suka fito daga jirgi san ba za a iya gane su ba saboda yadda kamanninsu suka. Brackman, shin miye ya faru da su?
Cikin jirgin ne aka fara azabtar da su, saboda haka lokacin gawarwaki ne ke tsaye. Magabatan Belgium ba za su ce game da wannan ba, saboda matukan jirgin su biyu dukkaninsu 'yan Belgium. Rufe duk wata ƙofar sadarwa don kada a ji ƙugin fasinjojin a lokacin da ake azabtar da su.
Duk da cewa suna cikin wannan mummunan hali, an yi amfani da kulake aka riƙa dukar su lokacin da suke sauka daga jirgi. Daga nan kuma aka jefa su cikin wata motar jeep. A wannan lokaci kuwa sojoji na tattaka su kafin a je a sake rufe su cikin wani gidan na daban. Da misalin ƙarfe 10 na dare, bayan Moise Tshombe da ministocinsa sun kai ziyara inda ake kina su, fursunonin da aka ɗaurewa hannuwa da ankwa an tasa ƙeyarsu zuwa wani ƙungurmin daji. Da farko an tsaya da su a wani wurin da ke da ruwa kwance da kuma ciyayi. Sojoji da 'yan sandan da aka baiwa umarnin harbe su sai da aka zakulo domin tantance su. An kwance ankwar da ke ɗaure da hannayensu, daga nan sai aka ce su ku tafi. A nan ne Lumumba ya yi tambayar cewa kashe mu za ku yi? Yayin da kwamishinan 'yan sandan da ke wurin ya ce masa eh, ƙwarai da gaske. Colette Braeckman ta jaridar Le Soir ta faɗi yadda lamarin ya kasance.
Lokacin da za a buɗe musu wuta, akwai wasu sojojin haya na ƙasar Belgium da ke gurin, amma sun laɓe ne a wani guri, kuma su ne suka baiwa sojojin umarnin sakin harsasansu akan su Lumumba, lamarin da ya sanadi.
Joseph Kito ne aka fara nan aka jefa shi cikin wani rami da tuni. Daga nan sai kuma Victor Mpolo. Kallo ana kashe abokanninsa da guda-guda kafin shi ma a bindige shi. A mintuna 15 ne aka kammala komai cikin sirri a wannan daji. A biranen Leopoldville, Brussels, Washington da kuma New York, wani sabon labarin ake yadawa. Wai Lumumba ya sake tserewa, ba a san inda yake ba a yanzu.
Sai dai yawancin kafafen yaɗa labarai ba su amince da wannan ikirarin ba, saboda al'amari ne mai girma.
Daren Alhamis, yayin da masu gadin inda ake tsare da shi ke bacci, samu nasarar fasa ginin da yake ciki bayan sun murkushe sauran masu gadin biyu da ke waje da wata gora. Dama akwai wata mota da ke jiransu a waje. Sun tayar da motar ne ba tare da makulli ba. Bayan sun yi tafiyar kilomita, sun yi watsi da motar tare da kutsa kai a cikin daji.
Ko a birnin New York, wato cibiyar Majalisar Ɗinkin Duniya, labarin da magabatan ƙasar shine Belgium ke yaɗawa ya sanya mutane da dama ɗiga ayar tambaya. Gungun 'yan Afirka a Majalisar Ɗinkin Duniya na son sanin hakikanin abin da ya faru da Lumumba, saboda idan tserewar ta tabbata, abin zai kasance da mamaki.
A New York, kwamitin tsaro na Majalisar karkata muhawararsa zuwa ga ƙasar Congo, sai dai batun ɓacewar Patrice Lumumba ya haifar da zazzafar muhawara.
Wani batun da ya haifar da muhawara mai zafi shine tattaunawa akan batun sakin Lumumba tare da kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. Daga nan ne jita-jitar kisan da aka yi masa ta fara bazuwa. Sanarwar da gwamnatin yankin Katanga ta bayar Lumumba ta haifar da shakku da cewa ana ƙoƙarin ɓoye kisan shi ne kawai.
Ƙoƙarin ɓoye kisan ba zai ɗauki dogon lokaci ba, inda ranar 14 ga watan Fabrairun 1961 duniya za ta samu kisan Patrice Lumumba a lokacin yana da shekaru 35 a duniya. A birnin Brussels, a gaban majalisar dokokin ƙasar ne ministan harkokin waje Pierre Wigny. Cewa gwamnatin Belgium ba ta da hannu a kamawa, balantana sufuri ko kuma kisan Lumumba. Kwanaki 4 bayan kisan, an tura wasu 'yan ƙasar Belgium a wurin da aka binne garawakin Lumumba da abokanninsa. Aikinsu shine tona waɗannan garawwaki tare da markaɗe sauran ƙasusuwansu, sannan aka umarce su su zuba abin da ya rage na gangar jikunansu a cikin ruwan acid don ɓatar da duk wata shaida. Waɗanda suka yi wannan ɗanyen aikin sun sanar da kwamitin bincike na Majalisar Dokokin Belgium aikin da suka yi a wannan rana.
Ina jin wani ɗan ƙasar Belgium ne mai suna Vasugug, tsohon soja ne da ke rayuwa a yankin Katanga, aka baiwa wannan aiki, kuma da bakinsa ya tabbatar da hakan kafin mutuwarsa. Ya yi bayani a game da yadda ya aiwatar da wannan ƙazamin aiki, kuma shine ke riƙe da haƙori ɗaya na Lumumba wanda ya ajiye domin ya riƙa tuna.
Kuma duk da cewa ya bayyana aika-aikar da ya yi, har yanzu ba a kama shi ko kuma hukunta shi ba.
Ko alama.
François Lumumba, shin ta yaya kuka samu labarin mutuwar mahaifinku? Sanar da ku.
A lokacin bamu daɗe da zuwa ƙasar Masar ba, ina ganin kusan dukkanin rediyoyi da talabijin na duniya suna kan wannan maganar ce. Kowa na sauraro yana kallo. To amma duk da cewa muna zaune a ƙetare, mun ci gaba da goyon bayan yunƙurin mahaifinmu na tserewa, amma wannan mataki nashi bai yi nasara ba.
A shekara ta 1964, lokacin da Moise Tshombe ya zama Prime Minister, ya ban wani mutum butumi da aka gina don tunawa da Patrice Lumumba. Joseph Mobutu, wanda a shekara ta 1966, shekara ɗaya bayan ya kifar da shugaban ƙasar Joseph Kasavubu, ya ayyana Patrice Lumumba a matsayin gwarzo na ƙasar, har yana ikirarin cewa shine magajin gina wani sabon mutum butumi. Ba akan wannan ga abin.
Ɗaukaka da kima ga wannan babban ɗan ƙasar Congo, jigo a nahiyar Afirka, wanda ya kasance shahidi na farko a cikin gwagwarmayar neman 'yancin gina tattalin arzikinta. Ina nufin Patrice Emery Lumumba.
Emery Lumumba. Parce qu'il avait vu clair.
Saboda shi mutum ne mai hangen nesa, wanda tun farko ya gano cewa batun samun 'yancin kai a siyasance zancen banza ne, muddin ƙasa ba ta samu 'yanci a fannin tattalin arziki ba.
François Lumumba, shin yaya kaji a lokacin da shugaban Mobutu ya sanar da matakin dawowa mahaifinku da kimarsa tare da ayyana shi a matsayin gwarzon ƙasa? Shin kun gana da shi ko kuwa an buƙaci sasantawa da iyalan gidanku?
Na san Mobutu tun ina ƙarami, saboda yana yawan zuwa gidanmu.
Bayan wannan ban sake ganinsa ba, ba mu sake haɗuwa ba, duk da cewa bayan na girma ya sha turo mutane yana buƙatar ganawa da ni, amma naƙi saboda yana son ya yi amfani da ni ne don ya samu farin jinin siyasa. Wannan ne ya sa na ƙi karɓar gayyatarsa don ba da gaske yake ba, kuma ni ba zan ba shi wannan damar ba.
Shekaru 40 bayan kisan Lumumba, wannan muhimmin lamari da ya faru a Afirka da wasu ke zaton cewa shi kenan an manta da shi. Wani littafi da aka wallafa ne zai bankaɗo bayanai da ke tabbatar da hannuwan ƙasar Belgium dumu-dumu cikin kisan Lumumba. Sunan littafin shine Yadda Aka Kashe Lumumba. Masani zamantakewa ya gudanar da bincike mai zurfi akan wasu tsaffin takardun ma'aikatar harkokin wajen Belgium. Sannan ya samu sa'ar ganawa da yawancin masu ruwa da tsaki akan kisan na Lumumba kafin rubuta wannan littafi. Lido de Witt ya fito fili ya bayyana cewa babu wata tantama kisan Firaministan Congo Patrice Lumumba akwai hannun magabatan ƙasar Belgium. Kamfanonin ƙasar da ke haƙar ma'adinai a Congo. Kawar da shakku a game da wannan littafi nasa, Lido ya rubuta rana-rana, sa'a zuwa sa'a game da duk abubuwan da suka faru a hukumance da shaidar takardu da sa hannuwan shugabannin Belgium na lokacin game da kisan wannan ɗan kishin ƙasa kuma mai kishin Afirka Patrice. Har ila yau akwai wasu shaidun da ke nuna rawar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta taka cikin kisan Lumumba. Ya zama tamkar wani tonon silili ga ƙasar Belgium, tare da tilastawa Majalisar Dokokin ƙasar kafa kwamiti don binciken gano gaskiyar abin da ya faru. Kwamitin ya gudanar da bincike a Belgium, sannan ya binciki duk wasu tsaffin kundayen tarihi na hukuma da ke da alaƙa da batun kisan Lumumba. Shin ko meye wannan bincike ya gano? Bari mu sake komawa wajen Colette Braeckman ta jaridar Le Soir da ake wallafawa a ƙasar ta Belgium.
Sakamakon wannan bincike, a lokacin ministan harkokin waje Louis Michel shine ya yi takaitaccen sharhi a kai, wanda ya bayyana cewa tabbas hannu a kisan Lumumba, amma babu shaidu kai tsaye da ke nuna cewa Belgium ce ta kashe shi. Suka aiwatar da kisan Lumumba da ƙasar Belgium ta yi, cewa da mahukuntan yankin Katanga, shine laifin ƙasar.
Duk da cewa ƙasar Belgium ta cikin batun kisan Lumumba, a ɗaya hannu tana neman gyara, kwamishinan Turai Louis Michel zai gana da iyalan Lumumba don ganin an mayar masu da kimarsa ta hanyar kafa wata gidauniya mai suna Patrice Lumumba. Ga abin da Francois Lumumba, babban ɗa ga firaministan farko na Congo, ke cewa.
Suna son kafa wata gidauniya ce mai suna Patrice Lumumba, gidauniyar da 'ya'yan Lumumba za sai dai sharuɗan da suka gindaya suna da wuyar cikawa. Wai ba za a yi magana Patrice Lumumba ba ko kuma siyasar da ya aiwatar ba.
Lumumba da siyasar da ya aiwatar ba.
Abin sam kada na yi maganarsa ko kuma siyasarsa. Abin takaici ne mutum kamar shi Louis Michel ya furta keke da keke, babu wani shamaki a tsakanina da shi, wai kada a yi magana kan adawar da Lumumba ke nuna wa ƙasar Belgium kan mulkin mallakar da ta yi wa ƙasar da dai sauran batutuwa. Nan take muka ce ba mu amince da wannan tayin nasu ba. Kaji halin da ake ciki a yanzu.
To amma lura da farin jinin Patrice Lumumba, anya kuna buƙatar taimakon gwamnatin Belgium don kafa wata gidauniya da sunansa?
Kwarai da gaske, wannan magana haka take. Tuni muka kafa gidauniya mai suna Patrice Lumumba, kuma ɗan autan gidanmu ne ke jagorantar ta.
Duk da cewa Patrice Lumumba bai share shekaru masu tarin yawa a doron duniya ba, domin duka-duka shekarun 35 ne kafin mutuwa.